Abu bai yiwu ba. To malam, sau nawa za a ciyar da mutanen? Sau ɗaya za a ciyar da su ko sau uku? Sau ɗaya tak muka ce a ƙarfa. Ka ba mutum abinci sau ɗaya, ai ka ciyar da shi. In ka ƙara ci da shi, sunansa maimaitawa. To hadisin bai zo da maimaita ciyarwa ba. Sau ɗaya ake ci. Duk da ka ji an ce cewa a musulunci sau ɗaya ne tak, ba sau biyu ko sau uku ko sau huɗu ba. Wanda ya ce tambaya akan azumi, rashin lafiya yasa na sha azumi 10, Ramadan ya shigo ban yi ba, ban yi rama ba, kuma inda ina da juna biyu, hakan yasa ban yi azumin ba. Wato Ramadan ɗin kuma ya zagayo, Allah azurta ni da 'yan biyu, shayar da su yasa ban iya rama. Malam, yanzu haka ina cikin renansu maza guda biyu. A yanzu ana bi na azumi 70, kuma ana cewa ba ciyarwa zan yi ba, sai dai in rama. Malam, ina mafita? Idan dalilin shan azumin nan gaba ɗaya dalili biyu ne, dalilin nauyin ciki da dalilin ciyarwa, da dalilin shayarwa. Nauyin ciki shi yasa kika kasa azumin, ko dalilin shayarwa yasa kika kasa azumin. Mun karanta fatoyin malamai guda biyar akan wannan matsala, ko muka zaɓa miki fatawa ɗaya daga cikin biyar ɗin, shine ciyarwa ya fi sauƙi ko rama azumi shi ya fi sauƙi. To da ki duba, in ciyarwa ya fi sauƙi, ƙara maimakon ya ta taruwa, ku ciyar da mutum 70 a bakacin azumin ki, in waɗancan dalilan ne. In ba dalilin ki na jinin al'ada ne ko dalilin ki na jinin haihuwa ne, wannan fa ciyarwa ba za ta tsaya a bakacin sa ba. Dole ko nawa ya taru sai kin rama. Yasa wasu zaka ga sai sun tsufa suke rama azumin su da suka yi, saboda mace ce mai saurin haihuwa, an haihu kafin a sha an kuma haihuwa, an kuma haihuwa, an kuma haihuwa. To sai wata sai ta gama haihuwan kaf, ta kai irin 40 ɗin nan ko 45 ko 50, sai ka ta ce maka wallahi azumi nake ta yi na ramuwa wanda na sha a baya. So in dalilin shan shayarwa ne ko dalilin shan nauyin ciki ne, to wannan dalilan guda biyu za su sa ba sai kin rama azumin ba. Akwai fatawar ki rama azumin, akwai fatawar ki ciyar, ita ma za ta tsaya a bakacin wannan, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Ne ce malam, da fatan kana lafiya. Malam, duk mutumin da yake rasa jam'in asuba ko la'asar, akwai munafunci a tare da shi. Shin malam, ya nauyin munafunci ne na kin addini ko kuwa? To ka daina ma kawai, sai ka ji wani irin munafunci. Kawai mutum ya dinga kula da sallar la'asar din a jam'i da kuma sallar asuba din a jam'i, ba sai ka ji wani irin munafunci ba ne. Tunda a cikin Muwaɗɗa, a darasinmu na Muwaɗɗa mun karanta an fito daga sallar la'asar, sai Sayyidina Umar ya gamu da wani bai samu sallah ba, ya ce ina ka tsaya har aka gama jam'i baka iso ba? Sai ba da uzuri, ce ga fafta, ita Allah ka cuci kanka. Akwai mutanen da saboda girmama sallah da suke a jam'i, idan mutum ya rasa jam'i sai ya zauna a ƙofar gida, a zo ana masa jaji. A shaka abin ya faru, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, saboda sun ɗau sallah da muhimmanci yadda ba kwa zato. Kaga bai kamata ka tambayi ma wani irin munafunci ba ne, ko ma wani iri ne dai, Allah ya raba mu da munafunci. Tunda ba mai kyau, ba munafunci mai kyau, balle ka ce mai kyau ne ko mara kyau, babba ne ko ƙarami, shine kawai matsalar. Assalamu alaikum malam, Allah ya kara lafiya, amin. Ni ok, ɗan karota ne ya kama ni a babur. Na yi ta magiya bai yadda ba, sai na ce mai yayi haƙuri, ba nisa zan yi ba, amma zan kawo mai kuɗin sai ya bani makulli na.
Zai kawo, zai ba shi, zai je ya karɓo kuɗi ya kawo mai, sai ya ba shi makullin sa.
Ok, ya ce zai je karɓo kuɗi ya kawo masa, Sai ya ba shi makullinsa.
Ya ba shi makullin.
To malam, zan kai mai kuɗin? Idan kuɗin tara ne, kuɗin na tara ne na kayi laifi, to ya kamata ka je ka biya a baka receipt. In kuwa na cin hanci da rashawa ne, to kar ka bashi, don ka bashi Allah an ce ka, Allah an ce shi. Wani irin kasuwancin riba nake Ko riba ne? Mutumin da yake saidawa ma'aikata buhun fulawa bashi, sai ƙarshen wata su biya, sai wasu su dawo masa da fulawar su ce ya siya. Idan ya siyar musu akan 10,000 misali, shi kuma sai ya siya akan 8,000. Wannan shi ake kira bai'ul ina. Allah an ce ka kai da kake yin haka. In dai ka siyar masa shikenan 10,000, sai ƙarshen wata shikenan, ka jira ƙarshen wata ba kuɗin ka. Amma idan mutum ya zo, dama shi ba wai fulawa yake so ba, kuɗi yake so ka bashi, kai kuma sai ka bashi fulawa, kaga ya zama ciniki, ya siyi ciniki amma cinikin bashi. To sai kuma ya ce zan siyan maka da fulawa 8,000, kaga yanzu kai kuma zaka ba da 10, tunda ka siyi abin 8,000, kuma sannan kai kuma can 10 za a baka ƙarshen wata ne. Kai kuma yanzu ka bashi 8 a hannu, shi kuma zai baka 10 a ƙarshen wata. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ta bay'atum bil'ina wa akhadhtum adnab al-baqar wa raditum biz-zar wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallata Allahu alaikum dhullan la yanza'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Idan kuna wannan cinikin ina, tun ya zo yana neman bashi na kuɗi, sai ka siyar masa da kaya. Kaga siyar masa da kaya halal, sai ya siyi kayan kuma kai kuma sai ka sai kayan daga hannunsa da farashi ƙasa da yadda ka siyar ba. To da ka kenan kawai wayo aka yi, an bashi 8 zai kawo 10, amma da wayo. Kaga an bashi bashin dubu na 8,000, zai kawo 10,000. Kawai haka aka yi kawai da wayo. Wannan wayan ba zai fidda mutum ba, ciniki ne na haramun. Kai tuba ka daina, kai istighfari. Wanda ya ce malam, na so a taimaka min da addu'a da zan dinga yi domin ina da yawan mantuwa. To mantuwa ba addu'a ce, addu'a tana da muhimmanci a wajen mantuwa, amma ko mutum zai duba abubuwa guda huɗu. Su Allah tun da ya halicci mutane kashi huɗu ne. Akwai sari'ul hifz, sari'ul nisyan. Wannan shi yafi shan wahala, saurin haddacewa, saurin zubewa. Zai saurin haddacewa kuma zai saurin manta. Akwai bati'ul hifz, bati'ul nisyan. Kafin ya haddace sai ya daɗe yana nanatawa, kuma in ya haddace baya zubewa. Akwai kuma sari'ul hifz, bati'ul nisyan. Wannan shi yafi morewa a karatu, mai saurin hadda, mai nisan mantuwa. Wanda ya fi shan wahala a karatu shi kuma shine bati'ul hifz, sari'ul nisyan. Kafin ya haddace sai ya daɗe, kuma da ya bari sai ya manta. Shi za ka ya daɗe a makaranta yana ta shan wahala ya kasa haddacewa. Yasa ma malamai suka ce ba hadda kaɗai ake buƙata ba, akwai kuma rubutawa. Mutum ya san mai mantuwa ne shi sai dinga rubutawa. Sannan wani mai ta'alimi ya koyar da mutumin da yake da saurin mantuwa yadda zai abu ya dinga zauna, amma sai ka maimaita da yawa. Idan aka yi darasi yau, misali an yi wannan hadisin na babu man kariya taslima khasa, kai kuma da cewa kake, sai ka je yau da daddare ka biya shi sau 150. Yau wace rana? Yau Juma'a. Kaga sai Juma'a za a sake. Gobe kuma Asabar, sai ka biya sau 100. Kana rage yawa 100 kai yau ko ka rage yawa. To sai kuma ranar Lahadi sai ka biya sau 70. Ranar Litinin sai ka biya sau 50. Ranar Talata sai ka sake biya shi sau 30. Ranar Laraba sai ka biya shi sau 20. Ranar Alhamis sai ka biya sau 10. Ka dawo ka ce ya zube miki. Na wani malami da aka ce masa kai fa mantuwa gare ka, sai ce ni ko duk da mantuwa da sai na haddace Qur'ani wallahi. Aka ce ya za ka yi? Ya ce aya ɗaya za a dinga biya mu, kuma kowace sai na maimaita ta so 1000 sannan zan dawo. In za a shekara nawa ya haddace Qur'ani? Shekara 18. In ka ƙirga kwanakin shekara 18 daidai suke da yau a yau Alƙur'ani. Da an biya masa aya ɗaya sai ce tsaya nan, sai je ya dinga kirgawa sai ya biya ta sau 1000. Sai da ce malam ta zauna, sai a biya masa wata, ita ma sai ya je ya biya ta sau 1000.
A biya ba shi sa aka ce iza ta dayantum, bai rage ba, thumma nazar, bai ƙara ba. Da ya zo har da iza ta dayantum, ita ma haka aka biya masa ita, ya je nanata ta so 1000. Ina a ranar ya fi shan wahala tunda ya maimaita ta so 1000. Haka da aka zo thumma nazar, ita ma ita kaɗai aka rubuta masa, ya je ta thumma nazar, thumma nazar, thumma nazar, sai da ya maimaita thumma nazar sau 1000. Ka ce kana da mantuwa, halittar ka za ka duba yaya a cikin kashe-kashen nan a wanne kake, wanda zai biya kaɗan ya haddace ne ko wanda sai ya biya da yawa. Sannan akwai lokacin hadda, dare kafin asuba, bayan sallar asuba, bayan sallar magariba, waɗannan lokuta masu tsada ne. Sannan akwai nau'in abincin da za ka daina ci saboda yana kashe jiki. Sai ka rage duk abu mai maiko in kana hadda, sai hadda ta zauna ka zo ka ci maikon ka karama ma da ka ci a baya. Sai ka rage shan ruwa da yawa, da abu mai maiko sai ka rage shi. Gurasa za ka dinga ci ko ban da sho, duk abin da zai sha a sha ruwa da yawa, domin kuma sannan ka rage ci da yawa, ka rage ci da yawa, kuma ka rage bacci da yawa, kuma ka dinga bacci da wuri. Da an yi isha ne ka san kana hadda, tafi ka kwanta. 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ka yi baccin awa 7 ya ishe ka. Sai ka tashi ƙarfe 3 ka yi alwala. In ka yi alwala sai ka yi shafi'i da wutiri, sai ka istighfari 100, sai ka yi salatin annabi, sai ka sa ƙur'anin ka a gaba kai ta yi. Ka gani? To shine ma ba ka kai ba ko dan ka biya musu ɗaya zube sai ka ce baya zama, to ya zai zauna? Ba ka cikin waɗanda suke biyawa kaɗan ya zauna. Dole dole ka duba ajinka a cikin waɗannan. Akwai wanda kuma ma ba haddar, duk yadda ya kai ya haddace abin baya zama. Akwai malaman da su sun yi suna ne da rubutawa. Za a ce wani malami dalilin da ya sa ya rasa karatunsa baya haddacewa, in ya yi karatu duk sai ya dinga rubutawa. To ya ɗaure ga baki ɗaya ilimin akan raƙumi, ya biyo sahara, sai wata irin guguwa ta taso, sai ta tsinke maɗaurin, sai iska ta kwashe littattafan ta yi sama da su. Daga nan kawai an tambaye sai ce a yanzu ba ilimi. Ina ake ce wallahi tafi a sahara, da ba ban haddace ba. Zan suka ce al-ilmu saidun wal kitabatu qaiduhu, qayyid suyudaka bil hibalil wasiqa, wa min al hamaqati an tasida gazalatan wa tatrukuha bayna al khalaiqi talika. Al-hifz, al-ilmu saidun, ilimi farauta ne, wal kitabatu qaiduhu, rubutawa shine daure shi. Qayyid suyudaka, ka daure farautarka, bil hibalil wasiqa, da igiya mai kwari. Wa min al hamaqati, yana cikin sakarci, an tasida gazalatan, ka farauto gada ko barewa, wata turkuha talika, kuma ka sake ta, ba dole ta gudu ba. To dole sai ka yi wannan. Wani kuma ya ce alayka bil hifzi duna jam'i fi kutubin, fa inna lil kutubi afatun tufarriquha, al ma'u yughriquha, wal lissu yasriquha, wal fa'ru takhriquha, wan nar tahriquha. Wa ka dinga haddacewa, kaka dogara da rubutu, saboda bera yana huda littafi, ruwa yana cinye littafi, wuta tana kona littafi, barawo kuma yana ɗauke littafi. Wanda ya ce malam na fama da ciwo a jikina, na yi maganin asibiti, na yi na gargajiya, amma har yanzu akwai ciwon, shine nake so a taimaka min da addu'ar da zan dinga karantawa domin samun sauƙi. Wallahi da za ka jarraba abin da Ibnul Qayyim ya faɗa za ka warke, amma ya ce daga zuciyarka ne. Ya ce ya shiga maka yana fama da wani ciwo, a cikin Zadul Ma'ad ya faɗa, ina fama da ciwo. Ya ce na yi na likita, na yi duk abin da zan iya, ya kasa. Ya ce sai in ɗauko ruwan Zamzam a cikin harami, sai in haka in ta karanta Fatiha, in na gama sai in sha in wanke jikina. Ya ce wallahi sai na warke tas. Kuma ya ce duk wanda na gaya wa in yi shi ma yana warkewa. Amma in kai baka warke ba, ɗayan biyu ne. Ya ce domin in za ka fita yaƙi abu uku ake so: ƙarfin zuciya, ƙarfin hannu da kuma kaifin takobi. Yace domin in mutum bai da ƙarfin zuciya, ko ka bashi makami gudu duwar yarwa zai gudu.
Zuciyarka shine imani, ƙarfin ƙwanjinka kuma shine yarda cewa tun da dai Fatiha maganar Allah ce, ruwan Zamzam kuma shine mafi darajar ruwa a duniya, kuma ka tofa Fatiha a cikin ruwan Zamzam, ka san maganar Allah ta haɗu akan ruwan da ya fi kowane ruwa daraja, kuma ka shanye ka shafa, kuma ka ce baka warke ba, kaga akwai problem, ko Allah bai karɓa ba, ko kuma zuciyarka ba ta da ƙarfi sosai. Ce amma shi dai duk wanda ya ba yana warkewa. Akwai wanda na gaya masa ya ce mun bai warke wancan, to laifi na ni ba na gaya maka yadda ake ba. Matsalar warkewa ba hannun Allah take ba, kai kuma yin kawai na ce maka kai, amma na ce maka za ka warke da ja ne ka gwada. Yauwa. Na ce amma ni kaga ina da matsala, na sha na warke, kai kuma ka sha baka warke ba, kuma na gaya wani shi ma ya sha ya warke. Kaga warkewa ashe ba a hannunka take ba, ba a hannuna take ba, a hannun Allah take. Amma kai da zuciya mai kyau, ko ca kai bari in gwada. Dan wani bai da ƙarfin abu, gani yake sai na gwada, anya ruwa kawai. Da kaji mata ya ce ma Fatiha kawai, da na ji mutum ya fito da sai an kashe waya. Zai ce ma yana cikin musiba, ka ce to samu ruwan Zamzam mai kyau ka karanta Fatiha a kai ka sha, sai ce Fatiha kawai, wai Fatiha ce kawai. Sai kawai kashe waya, ta ce wannan bai shirya ba, wahalar da ni zai kawai, Fatiha ce kawai, kai Fatiha kake cewa kawai. Mala'ika nawa kasa yara ko Fatiha? A duk Qur'ani akwai sura da ta kai Fatiha? Ko magana Allah ba ake magana. Allah zaka kalla shine zaka san darajar maganarsa. Mata ta ce kullum don zan ƙara aure, wasu ta ce ta gode wa Allah ban auri mai ƙashin tsiya ba. Sai ta ce babu wata mai ƙashin tsiya ko na arziki face daga Allah yake. Amma ta ce wai ta ji wani malami ya yi magana akan farar kafa, da haka mana akwai mai farar kafa? Babu mai bakar kafa, babu mai farar kafa. Arziki a hannun Allah yake, ƙarfe arziki ma a hannun Allah yake. Wannan yana faruwa ne saboda mafi yawa Allah yana mana arziki bayan mun yi aure. Sai mutane suka canfa cewa in dai kai arziki bayan ka yi aure, to yana da tasiri da wannan mata, sai a ce mata arziki ce. Idan kuma kana da arzikin da kai aure sai abu ya canza, sai a ce maka matar tsiya ce. Da haka sai a ɗauki laifin arziki a ɗora wa mace, a ɗauki rashin sa a ɗora mace. Akwai wanda saboda ya samu karayar arziki, babarsa ta matsa sai ya saki matarsa, wai matar ce wannan ta dage, in fa baka sake ta ba, na je an duba mu, in baka sake ta ba, na rantse maka da Allah ba za ka yi arziki ba, arzikin ka ba zai dawo. Shi kuma gashi yana son matarsa mutuniyar kirki. Yace ka manta da abin da babarka ta ce, haɗa ni da ita a waya. A mata bayani cewa arziki ba a hannun wata mata yake ba, a hannun Allah yake. Kuma yanzu ta yi ka sake ta, kuma Allah ya jarabce ka, arzikin ya dawo, kaga an jefa ka cikin hatsari. Sai ka ce ka gani ba, sai ka ƙara yadda, ƙara ka ci wannan jarraba, ka tsallake wannan gurin. Malam, don Allah, me hukuncin mata masu turo voice ta WhatsApp a ɓangaren kasuwanci, musamman matan aure? Saboda muna yawan samun saɓani da customers mata masu aure kan ni ba na so. To, wannan dama duk mai kasuwancin da ya shafi ma'amala da mata sai ya yi takatsantsan. Duk wanda sana'arsa mata yake siyarwa da kaya sai ya yi a hankali. Saboda da kasuwanci sai ya juye, sai a shigo da wasu maganganu da ba su da alaƙa da kasuwanci, ko kuma abin ya yi tsawo, wasu alaƙoƙi kuma su biyo baya, ko wasu maganganu marasa daraja su biyo baya. Ko lokacin da aka gayyace wata kasuwa na yi wa 'yan kasuwa masu sai da blouse da waye kayan mata musu nasiha, saboda yadda suke wasa da matan aure, matan aure suke wasa da su. Yana cewa gwada wannan ai zai miki, ai wannan rigar nonon daidai take da mamanki, wannan pant din ma zai miki, ai ba ki a ko mu ce dinga mace haka da madubi, duba ki gani wannan dan kunnen, wallahi mai gida yau wani ma sai ya kama kunnen ya sa mata dan kunnen. Na haƙorin maka za ka an kama a wannan duk mace ana samu irin waɗannan abubuwan suna da hatsari wallahi. Mutum Ya taka tsantsan. Shi yasa cinikin da ya fi kyau da mata, cinikin da komai yana da farashi a rubuce na supermarket, kawai ka zauna a kanta, in ya mata ta ɗauko kawai. Amma duk cinikin da ake ta yi, ake ragewa, ake ƙarawa, to wani abun mace sai ta awa ɗaya ma bata siya ba. Nawa wannan? 2,000. A ba 2,000, kai ka ce 2,000, a ba 2,000, 200. Ta ba 200 hajiya, ta ce to 300. Sai a daɗe, a daɗe, a daɗe, a cewa saba kai ne ka ba da ruwan mijina. Kaga wannan wasa ne, abu ya wuce ya zama wasa. Haba, ko murmushi ba ka yi? Haba hajiya, ko murmushi ba ka yi? Kaga wannan abubuwan ba kyau. Malam, na ma fatan alheri ga masu gudanar da wannan masallaci. Don Allah malam, a sanar da su cewa a riƙa fito da alƙur'anai domin karatu. Idan babu, wallahi zan siyo ko da guda nawa ne. Ga wani ya fusata, an hana shi. Wani ya fusata, an hana shi ƙur'anin karatu. Don ba ka to da naka daga gida ba da kawai. Su abin da suke cewa sacewa ke. So da haka sai yanzu rijista za a yi, wanda zai karɓa ya zo ya karɓa, ya cike fom, in ya gama ya da shi. Ito dole in ba ka'ida ba, to an zuba Qur'ani, wani ya gama karatu ya tafi da shi, wani ya zo ɗaya ya tafi da shi, wani an zuba 10, an zo tara saura biyar. Na to kaga tunda yanzu komai an sa shi a kayan sata, Allah ya sauke. A sace sifika, a sace abin nan, a sace kaza, a sace kaza, a saci takalmi, a saci kayayyaki. Imani ya rabu. A wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min. Wanda dai zai ɗau Qur'ani, duka abin da aka siyar da shi bai fi 200 ba ko 100 ba, amma mutum sai da ɗau 500 ya kai wata islamiyya, su kuma sun gani sunan masallaci a goge a siya. Mutum ya sato Qur'ani kuma ya zo ya siyan maka ka siya, a goge kuma a kankare. Kun ga yi abin ya ɓaci. Da haka kowa ya dinga zuwa da ƙur'aninsa, ko kuma za ka karɓi ƙur'ani ka zo da application ka rubuta a baka, ka karanta, ka dawo da shi. An san wa aka ba. Na?
Akwai lokutan fitowa da su kamar Juma'a da ranar.
To ai sai ku sanar da mu ga lokacin da ake fito da Qur'ani, ga lokacin da ake kwashe. Mutum ya san lokacin da ake fito da Qur'anin ne, cewa akwai security a lokacin da duk wanda ya gama karatu zai mayar ya ajiye, to kaga ba matsala. Lokacin da ake jin ko ba security, wani zai tafi da Qur'anin, to kaga kowa sai ya dinga zuwa da Qur'anin san ya gama ya tafi da abinsa. Ko? Yawwa, saboda yanayin ne abubuwan sai addu'a ba. Sai addu'a. Wallahi komai sata ake yi. Tunda ma ya kai ana shiga gida a ɗauke mutum, a je asibiti a ɗauke mutum, a je makaranta a ɗauke mutum. To ina ga su awakinmu da kajinmu da kayayyakinmu a haura ma gida. Yanzu na wata rijiyarmu da wani je ana ruwan da soman ma ya zare, suka ciccire pipe ɗin gaba ɗaya, suka kai hakan somo ɗin suka cire shi. Wasu kuma suka hau mana sama irin wannan abin na solar ɗin nan, panel ɗin nan, duk suka kwashe su. Ya za ka yi? Shi ya zo da daddare ya hau maka sama ciccire maka dan abin da kake ɗan ganin haske da shi. A cire gulab, ƙwayaye da a kwakwance su a cire, a ɗauke botikai. Matan aka yi musu sallama sai sun fito da wuri, in ba haka ba sai mace ta yi sallama sai ta tattara shanya, an yi shanya ta tattare ta ɗaure shanya ta tafi da ita. Cokula, botikai, farantai, duk a kwashe. Ka gani har ta kai yanzu ana tara mutane a hanya a zazzage jakan mace. Ai mutum haka da wuka ce ka ba da waya ko a soka ma. A kaga musiba ta yi musiba. Sai addu'a fa. Yanzu kowane unguwanni kwamiti ake ta kafa. Ranar nan na shiga wata unguwa nan na kai ƙarfe 9 zan fito, duk unguwa a rufe. Mu bi nan layi mu tara an datse, mu bi duk wai ashe ƙarfe 9 an gama rufe unguwa gaba. Saboda kowa ya samu zama. Mutane su suke fitowa suke tsaron kansu da kansu. Su kafa ƙungiya, su kafa kwamiti, su samu 'yan bindigogi su huɗu biyar su musu rijista. A harba da safe, a harba da yamma, a harba da dare. Sannan a raba masu gida, wannan layin ku za ku yi bacci yau, waɗannan kuma ku tashi ku zagaya, sannan waɗannan kuma ku yi bacci gobe, ku kuma waɗannan ku tashi ku zagaya.
Don mutane su tsare kansu da dukiyarsu da iyalansu. Ɗauke ma ɗa, ɗauke ma mata, ɗauke ma mota, ɗauke ma babur. An gama sata gidajen kuma an biyo masallaci, a ɗauke sifika, a ɗauke fanka, a ɗauke darduma, a ɗauke ƙur'ani. In ka zo sallah a ɗauke ma takalmi. Kuma wannan rashin abu ba fa iya nan ne Najeriya ba. Jibu wani ya je zai kashe limamin harami yana huɗu ba. Sati da ya wuce, sati 2 da ya wuce ko sati 3, ana hudubar Juma'a wani ya shiga da wuka, ya yi shiga ta masu umara. Ko sai aka ga kawai ya kece daga sau, ya yi kan liman da wuka, zai hau mumbari. Jami'an tsaro suka yi cakansa. Bisa wata ran ba za ka gane muhimmancin jami'an tsaron nan na Saudiya ba, ga ana sallah su suna tsaye. Ya ce to ya waɗannan ana sallah a harami suna tsaye? Harami ba ko ina aminci ba. Ai aminci ne ga wanda ya yarda da amincin. Wanda bai yarda da amincin ba, shi a nan ma sai ya ta'addanci. Na rasa, har yanzu na rasa gane hikima ta sa mutum wai zai je kashe limamin harami yana hudubar Juma'a da wuka, kai mumbari, kai kan mumbari. Wace irin musifa ce wannan a ce limamin harami ma bai tsira ba, yana ba da sallar Juma'a da rana tsaka wani ya hare shi da wuka. Wannan musifa ce, sai addu'a wallahi. Allah ya yi mana. Subhanallahi wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.